Ubangijin ku, ku riƙe ni da kaɗaici. Sannan da yake magana akan girman addinin Musulunci, dama kuma shi addini wanda Allah ya fi so a cikin addini duka shine addinin Musulunci. Inna dina inda Allahi islam. Lalle addini a gurin Allah shine al-islam, Musulunci. A wani gun sai ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda ya bi wani addinin Musulunci a matsayin addini, Allah ya ce falan yuqbala minhu, har abada ba za a karɓa mishi ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, sannan ranar kiyama kuma yana cikin taɓaɓɓu. To wanda bai ba addinin Musulunci ba, to a lahira taɓaɓɓe zai tashi. Wanda kuma ya bi addinin Musulunci, to a lahira shine zai tashi mutumin kirki kuma ɗan aljanna. To akan addinin al-islam ɗin, dan Allah ya nuna cewa abu ne wanda yake haɗe mutane guri ɗaya, sai Allah ta'ala yake cewa millata abikum Ibrahim huwa sammikum almuslimina min qablu wa fi hadha liyakuna rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada 'ala nas. Allah ya ce wannan addinin da kuke gani da yake haɗe guri ɗaya, domin ka san Annabi Ibrahim duk addinai suna jawo ne su ce nasu. Yahuda suka ce Annabi Ibrahim ba Yahudi, Nasara suka ce Annabi Ibrahim ba Nasare, kafiran Makka suka ce Annabi Ibrahim nasu ne. Sai Allah ya wanke Annabi Ibrahim tas, ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Yace ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne kwata kwata, ba Yahudi ba ne Annabi Ibrahim, wala nasraniyan, kuma ba nasare ba ne. Allah ne mahaliccin sa yake wannan magana. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan, Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ba nasare ba, walakin kana hanifan musliman, Annabi Ibrahim a taƙaice musulmi ne. Sannan sai ya ce wa ma kana minal mushrikin, baya cikin kafirai, baya cikin mushrike, ba nasu ba ne. Kaga ya wanke Annabi Ibrahim ba Yahudi ba, ba nasare. Shi ba Yahudu ba ne, ba nasare ba ne, kuma mushrikai da suka ce nasu ne ba nasu ba ne. Sai ce inna aulan nasu bi Ibrahim lallazina tabauhu wa hadha an-nabi wallazina amanu. Wanda suka fi cancanta da Annabi Ibrahim lallazina tabauhu, su ne wanda suka bi shi, wa hadha an-nabi, nabi da wannan annabin balarabe na Makka, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kuma wanda suka yi imani da shi, su ne za su yi tinkawo, su yi tutiya, su yi alfahari da samun Annabi Ibrahim. To shi yasa a can da ya haɗe musulmai sai ya ce millata abikum Ibrahim, musuluncin nan addinin babanku ne Annabi Ibrahim. Huwa sammaykumul muslimina min qablu, Annabi Ibrahim shi ya ambace ku da suna musulmai tun da can, tun tale tale shi ya ambace ku da suna al-musulmi. Yayi haka ne Allah ya ce fa huwa sammaykumul muslimina min qablu wa fi hadha yakuna rasulu shahidan alaykum, domin a ranar kiyama annabi ya zama shaida, wa takunu shuhada ala nas, ko kuma ku zama shaida akan sauran mutane. To wannan duka in ka duba abin da ke nunawa shine haɗuwar musulman guri ɗaya da kuma nuna falala da daraja ta haɗewar, ta nuna cewa dukkan masu ɗaya ne. To a cikin hakan sai Allah ta'ala ya turo Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da addinin Musulunci da littafin Alƙur'ani. Da ya zo, abin da annabi yi, ya tada mutane a warwatse ne gaba ɗaya, a watse aka tada mutane. Mai ƙarfi ya danna mara ƙarfi ya cuce shi. In kana da ƙarfi ka ƙwace wanda ba shi da ƙarfi. Ma'ana da a lokacin kawai in kana da jari shi ne hujjar. Irin wannan zama ake. To sai da annabi ya zo sai ƙoƙari ya haɗa mutane guri ɗaya, yake nuna kamata ya yi mutane su zama a dunkule, ya zama na jikinka na jikinka to shine naka, shi ma wanda yake jikin shi shine nashi.
Sai zama da kawai an haɗe mutane guri ɗaya. Zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya haɗe mutane, sai suka zama ɗaya. Yanzu ka duba ta yadda za a gane haƙƙi na maƙotaka, hatta a sallah na unguwa sai aka ba mu kamsu salawat, sallah lokaci biyar. Da aka ba mu kamsu salawat, sallah lokaci biyar, a yini za mu zo a unguwa mu haɗu. Yanzu kamar wannan masallacin, mu na unguwan nan gaba ɗaya za mu haɗu a cikin masallacin. Za mu zo da azahar mu haɗu mu yi sallah, mu gabatar da mutum ɗaya mu sa shi a gaba da sunan shi ne liman, sai mu yi sahu a bayan shi, sai mu yi sallah a masallacin. Idan muka yi sallah a wannan masallacin, inda za a samu liman zuciyarsa ba komai sai Allah ɗaya, to Allah zai ce wa mala'iku, na karɓi sallar mutanen wannan masallacin na Sani Zakiru, na karɓi sallar su saboda wa? Saboda limamin. Sannan in aka duba zuciyar liman akwai wasu tunani, sai Allah ya ce to ku duba mun a masallaci, in kun samu mutum ɗaya mai wankakken zuciya, na karɓi sallar da shi. In aka duba babu, sai Allah ya ce to kar ku damu, na karɓi sallar saboda jam'in da suke, haɗuwar da suke jam'in da suke, haɗuwar tasu, wannan albarkar haɗuwar tasu, na karɓi sallar tasu dan wannan haɗuwar, saboda haka duk sallar su ta karɓi. To kaga wannan a sallar azhar haka, a sallar magariba, a sallar la'asar haka, haka sallar magariba, haka sallar isha, haka da asuba kuma za mu ƙara fitowa sai mu ƙara haɗuwa. A haɗuwan nan ne in muka ga ba mutum ɗaya, to za mu tambaya ina wani. Wannan tambayar da kai sunna ce. Ina wane kawai ka tambaya sunna ce ta Annabi. Annabi da ya fito, duk yawan sahabbai sallallahu alaihi wasallam, duk yawan sahabbansa da miliyan za su taru a gaban shi, ya san cewa wane bai zo ba. Mutum ɗaya kawai in bai zo ba, Annabi ya san cewa wane bai zo ba, ina yake? Zai tambaya ina wane, zaka ce bai zo ba, sai ce to ku tashi mu je mu duba. Annabi sai ya ɗebi sahabbai sai su je gidan. In aka yi sallama, idan Allah ya sa yana nan, in ya fito sai Annabi ya ce lafiya ban ganka ba? In ya ce ya Rasulallahi, ba ni da lafiya ne, sai Annabi ya ce to zuwa nan da muka yi mun zo mu duba mara lafiya. In kuma lafiyarsa kalau ya ba da wani uzuri karɓaɓɓe, sai Annabi ya ce to wannan zuwa namu mun zo maka ziyara ne. In kuma aka ce baya gari, sai Annabi ya ce to ku yi wa ɗan uwanku addu'a, Allah ya dawo da shi lafiya. To wannan da ke nunawa yana karantar da mu kula da haɗuwarmu, kula da yanayinmu, kula da na kusa da kai. Da zaran an zo a zahar haka, la'asar haka, magariba haka, isha haka, asuba haka, da an gaba mutum ɗaya, maza a garzaya gidan shi, me yake faruwa? Liman ya tura a je a duba, ko ya je da kansa ko ya ɗibi jama'a. To a cikin haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna akwai haƙƙi kuma na maƙotaka. Menene ma'anar maƙoci? Ma'ana wanda yake kusa da kai. Idan ina da gida a nan, dole za a samu gida a dama da ni, dole za a samu gida a hagu da ni, dole za a samu gida a gabana, dole za a samu gida a bayan gidana. To duk wannan sasannin guda huɗu, kowane ɗaya maƙocina ne, gida 40 cif. To sai a tsaya iya nan, yanzu su ne maƙotana, suna da haƙƙi a kaina, ina da haƙƙi a kansu. Sai a zo hagu da ni a ƙirga gida 40 haka, gaba na haka, baya na haka. To idan ka kula akwai hikima a ciki. Da aka ce gida 40 a dama da ni, to shi ma na dama da ni yana da gida 40. Kaga kenan in aka ƙirga nawa ɗaya, na jikina ɗaya kenan ba, na jikinsa biyu, haka har a samu 40. To shi na jikin nawa, inda aka samu gida 41 daga wurina, to wannan ɗayan da ya hau kai shi a gurin shi na kusa da ni gida 40 ne kenan. Haka shi ma na hagu, haka shi ma na jikinsa yana da gida 41, haka shi ma na jikinsa yana da gida 41. Haka har je kan na 41 nawa na farko, haka je kan nawa na 40, to shi ma daga nan za a ƙirga gida 40 maƙotansa ne.
Shi ma na can ƙarshe gida 40 maƙotansa, shi ma na can ƙarshe gida 40 maƙotansa. Haka hagu da ni, haka gaba da ni, haka bayana, haka za a yi ta lissafi. Gaya mun ta inda za mu bambanta. Wannan ke nuna duka a haɗe muke kenan. To kuma kowanne na da haƙƙi na maƙotaka. In aka ce haƙƙi, Allah ne da manzansa suke faɗa. Sai aka ce akwai maƙoci mai haƙƙi ɗaya, akwai maƙoci mai haƙƙi biyu, akwai maƙoci mai haƙƙi uku. Maƙocin da yake da haƙƙi ɗaya, maƙocinka ne, amma kuma ba musulmi ba ne, kafiri ne, to yana da haƙƙi ɗaya ne a kanka, yana da haƙƙi na maƙotaka, dole ka bashi haƙƙin maƙotaka, domin Annabi ya zauna da wanda ba musulmi ba kuma ya bashi haƙƙinsa. Haka maƙoci mai haƙƙi biyu, maƙocinka ne, musulmi ne, yana da haƙƙi biyu, za ka bashi haƙƙi na maƙotaka, za ka bashi haƙƙi na musuluntaka, na musulunci. Maƙoci mai haƙƙi uku, maƙocinka ne gashi tab da kai, sannan musulmi ne, sannan ɗan uwanka ne na jini, yana da haƙƙi na maƙotaka, yana da haƙƙi na musulunci, yana da haƙƙi na jini, ƴan uwantaka, dole ka bashi wannan haƙƙin guda uku. In ka tauye ɗaya a ciki, a ranar lahira za ku shari'a da shi a gaban Allah. Dole ne ka bashi haƙƙi. Za ka ce haƙƙi wani abu ne na wajibi, na dole, wanda sai ka sauke shi, kamar ka je ka yi sallah ne lokaci biyar. Shi ya saka Allah ta'ala ya sauke aya su kutum, sai ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bizil qurbi wal yatami wal masakin. Sai ya ce wal jari zil qurbi wal jari junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Da farko Allah ya ce wa budullaha, jama'a musulmai dukka a haɗu, har wanda ba musulmi ba, kira ne general, jami'an, wa abudullaha, bauta Allah ɗaya. Allah baya buƙatar a bauta wa kowa in ba shi. Wa abudullah, ku riƙi Allah da kaɗaici. Allah ɗaya ake bautawa, ba a bautawa nan Allah. Kar a haɗa shi da abokin tarayya wurin bauta. Mu duba abin da yasa Allah ya fara kawo wannan, yana so ya nuna maka girma abin da zai biyo baya ne. Wa abudullah, ku riƙi Allah da kaɗaici, Allah ɗaya ne, ku bauta Allah ɗaya. Inda wani zai shirka, kaga ya karya wannan dokar. Inda wani zai shirka, ya karya wannan dokar da Allah ya saka na bauta Allah ɗaya. Ko in yi bautar Allah, har yanzu bai aiki da dokar ba. Allah ya ce wa abudullah, ku bauta Allah ɗaya, wala tushriku bihi shay'an, kar ku haɗa shi da abokin tarayya da komai. Allah baya son shirka. Babban shirka shine kana bautar Allah kana bautar wani abu daban, ko kuma ka bar Allah ka bauta wani abu daban. Amma alhamdulillah, mu musulmai mun san Allah ɗaya muke bauta. Inda za ka tambayi musulmi mai sallah lokaci biyar, Allah nawa ne, zai ce maka ɗaya. Allah ɗaya ne. Uwaye masu cewa Allah uku, wasu al'umma ne masu cewa Allah uku. Sai Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Masu cewa Allah uku ne sun kafirta. Sun kafirta, ba musulmai ba ne. Wa qalat al-yahudu Uzairu ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Yahudu suka ce Uzairu dan Allah, Nasara suka ce Annabi Isa dan Allah. Musulmai kuma sai Allah ya ce qul huwallahu ahad. Ya musu Allah ɗaya ne. Allahu samad, Allah shine abin nufi da buƙata. Kaga nan alhamdulillah musulmai mun yarda Allah mu ɗaya ne. Allah mu ɗaya shi muke bauta. Annabi mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun yarda shi manzon Allah ne, bawan Allah ne. Mun yi imani da dukkan annabawa, mun yi imani da dukkan littafai, mun yi imani da dukkan mala'iku, haka mun yi imani da ranar lahira, mun yi imani da ƙaddara ta alheri da ta sharri duka. Wannan in ka duba a al-Islam da al-iman, musulunci ka ya cika, imanin ka ya cika, ka cika waɗancan rukunai na musulunci, ka yi imani da su, sannan shika-shikan imani guda shida ka yarda da su. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an. Abu na biyu sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana, iyaye biyu a kyautata musu. Iyayenka guda biyu suna da haƙƙi akan ka, inji Allah. Bayan ka kaɗaita Allah, Babban haƙƙi shine wa bil walidaini ihsana, iyayen ka bai kyautata musu. Ya kyautata wa iyaye, suna buƙatar ihsana a gurinka, ka kyautata musu, ke musu kyakkyawan biyayya, domin uwa ta ɗauke ka a ciki wata 9 da kwana 10, ta sha wahala, rashin lafiya, ciwon kai, zazzaɓi, ciwon ciki, rashin bacci, hajijiya, ƙarancin jini, amai, ba ta jin daɗin abinci, ba ta jin daɗin rayuwarta gaba ɗaya. Haka za ta kwashe watannin nan 9, kuma duk kai da sanadi kana cikinta, tana zaune ne a cikinta. A cikin cikin na kuma har akwai lokacin da banda kai ɗin ma Allah zai turo mala'ika ya shiga har cikin cikin nata. A haka aka yi ka, kamar yadda wata aya ta ce wa laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Annabi Adam, sai Allah ya ce summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Qarar shine mahaifar, aka ba da makin, wani tsaro na musamman Allah ya ba wa cikin. Da mace za ta yi tsalle ta tuma da ƙasa, ita zai za ta ji ciwo, amma wannan jaririn da kake cikin kai ba za ka ji ciwo ba, saboda makin, fi qararin makin. Allah ya ce summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin summa khalaqna nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata izaman fa kasawna al-izama lahama summa ansha'nahu khalqan akhar wa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Wannan ɗigon maniyin da ya shiga mahaifa, inda wannan maniyin zai fito daga tsatson namiji, ya fito daga karankarama na mace, saboda dama ya karuji ne min bayni sulbi, tsatson namiji, wa tara'i, da karankarama na mace. Idan suka haɗu suka zo suka shiga mahaifa, inda a ce dukkan maniyin da ya fito zai shiga mahaifa a mai da shi halitta, mace za ta haifi aya sama da miliyan. Amma iko na Allah sai ya ɗauki iya abin da ya ga dama ya halitta da shi, sai a cakuɗa da na matar da namijin, a ɗauki iya wanda Allah yake so. Inda zai shiga wannan maniyin bai wuce ƙofar allura ba, haka Allah ya ga dama zai sa shi a ciki ya aji. Sai ya zo na kwana 40 yana ɗigon maniyi. In ya zo 41 sai a mai da shi gudan jini. In ya kwana 40 sai a mai da shi gudan tsoka. Kwana 40 shine wata 4. Daga nan sai Allah ya ce mala'ika, je ka cikin wanci, ka shiga har cikin cikin mahaifar. In ka je, ka je da abu huɗu: bi katabi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyyun am sa'idun. Za a zo a rubuta maka duk arzikin da zaka mallaka a duniya. In ka zo duniya zaka mallaki arziki kaza, in noma ne na kadada da na tudu da na ruwa da na waye, ga iya yawan buhunan da zaka samu in ka zo duniya, duka a rubuta mai yana ciki. Za a rubuta maka iya dukkan arzikinka gaba ɗayan ka kaf. In ka zo duniya, ruwa lita nawa za ka sha, duk za a rubuta. Riga kala nawa za ka sa, duk a rubuta. Hularka kala nawa mallakin ka, a rubuta. Gida nawa za ka mallaka, mota nawa za ka mallaka, a rubuta duka. Duk arziki in an rubuta, sai Allah ya ce kuma rubuta mara aikin da zai yi zo duniya. Duk aikin da za ka yi sai an rubuta maka. Kowane irin aiki za ka in aka rubuta na ku, zai ce rubuta mar ajalinsa. In ya zo duniya, ajalinsa, numfashi nawa zai shaƙa kafin ya koma wurin Allah. A cikin kwana da yini kana shaƙar numfashi sau 124,000. A cikin awa 24, numfashi 124,000 kake shaƙa ka fitar, ka shaƙa ka fitar, wanda baka san ma kana yi ba. Sannan daga nan mala'ikan zai ɗauki wannan jaririn, sai ɗauke ka har jikin al'arshi, sai ya raya ya tambayi Allah, sai ce shaqiyyun am sa'idun? Ya Allah, wannan jaririn halitta taka dan aljanna ne ko dan wuta? Zai tarayawa, shaqiyyun am sa'idun, shaqiyyun am sa'idun. Idan Allah ya ce sa'idun, sai ya rubuta ce dan aljanna ne, mai da cikin ya ta masa, ka zama dan aljanna ba canji. Allah ya kiyaye, Allah ce shaqiyyun, sai ce rubuta shi dan wuta ne wannan bawan nawa. Haka daga dama kai min shi cikin gyatumar ka aje ta haife min shi da baya zama kafiri. Haka daga dama. Adalci da Allah, in yayi ka dan aljanna baya canjawa, amma in yayi ka dan wuta kuma adalcin Allah zai iya canjawa. Haka za ka haka ciki a aji wata 4, an busa maka rai, daga nan ciki zai fara motsi, wahalar uwa ta ƙaru. Haka za ta yi ta fama da kai, haka za ta yi ta fama, ita ce asibiti, ita ce gida ne, cikin ya juya ya iya daga makwancinsa ne, kafan ya dawo sama, kan ya dawo ne, duk tunani ne dan adam. A Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma tagidu al-arham wa ma tazdadu wa kullu shay'in indahu bi miqdari alimul ghaibi wa shahadati al-kabirul muta'al. Abin da ke cikin nan ba wanda ya san da shi in ba Allah ba. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunzilu al-ghais wa ya'lamu ma fil arham. A wata aya ya ce huwa allazi yusawwirukum fil arham kayfa yasha. A wata ayar Allah ya ce qutilal insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddarahu thumma sabila yassarahu thumma amatahu fa akbarahu thumma idza sha'a ansharahu. A wata ayar Allah ya ce yake cewa alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum. Sai Allah ya ce faqaddarna fa ni'mal qadirun. Kaga ce ya ce fa ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. A gaida sa Allah masu iya halitta. To haka ciki zai zauna, uwa ce ta fama da kai. Ran da za ta haihu, in ka tashi fitowa, kafarta ɗaya tana duniya, ɗaya tana lahira. Shi yasa ma Allah ya ce shi ɗan adam baya tunanin yadda muka halicce shi ne. Ya zauna a cikin daga ɗigon mani har ya zo lokacin da zai fito. Allah ya ce summa sabila yassarahu, ba mu muka sauƙaƙa mar hanyar da zai fito ba. In aka haifi jariri, ka je ka karɓi jaririn, ka ɗauka ka gan shi, ka dubi surar kan shi, ka dubi kafaɗarsa, ka dubi hannayensa, ka dubi ƙafafun jaririn, ka dubi yadda zubinsa yake, inda za a ɗaura a kan sikeli giram nawa zai bayar. In ka gama wannan tunanin, dawo kuma kai tunanin ƙofar da ya bi ya fito. Ƙofar da ya bi ya fito ɗin nan, kai tunata ta yaya. Shi yasa Allah ya ce summa sabila yassarahu, ni Allah ne na sauƙaƙa mar hanyar ya biyo lafiya ba tare da ya raunana uwar. Uwar ba ta yi rauni ba, shi ba a mammatse shi ya ji ciwo ba. Ita uwar ba a tsatsaga ta ta ji ciwo ba, a'a, kawai ya kharuju min baini sulbi wa tara'i, kawai shi kenan zai fito, da ya fito an gama. Allah ne ya tsara haka. Dan Allah wannan in ba Allah ba, waye sai haka? To uwa ta sauke ka, bayan ta sauke ka wata 9 da kwana 10 nan, sannan za ta shiga kuma da reno. Sai ta shekara 2 tana renonka. Wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini. Wata shekara 2 cif liman arada an yutimma rada'a. Can ga wata 9 da kwana 10, nan ga wata shekara 2 wata 12. Shi yasa a wani gun ya haɗa sai ya ce wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shahara. Da ɗaukan cikin da renansa da yaye shi wata 30. Uwa tana fama da kai. Da za ta yi kashi, za ta ce ɗanki ya yi kashi, sai ta ce ku riƙe min shi kar ya sa hannu. Ita kuma in ta zo hannun za ta sa. Ta hana maka sa hannu, amma ita in ta zo kuma hannu za ta sa, ta goge maka kashin, ta wanke ka, ta ka turare ta shafa ma. Wandon da kai kashin ko za ta je ta kwaɓe, ta sa hannu ta ƙara wanke shi. Da Allah wanda ta maka haka, inda za ka girma a gabanta baka kyautata mata ba, ai ko Allah bai azurta ka mutum ba zai gama lafiya. To shi ya saka Allah ya ce wa bil walidaini ihsana, kai uwa da uba ku kyautata musu. Wannan doka ce daga Allah kai tsaye. Wa bil walidaini ihsana, ka kyautata wa iyaye. Dan ka san sai ka san haƙƙin iyayenka za ka san naulayi. Sai ka san mutuncin iyayen wani za ka san na, sai ka san mutuncin naka iyayen za ka san mutuncin wasu iyaye. To daga nan wajen haƙƙi, bayan ta yi maka ka girma, wanda a wani guri yake cewa walau khuyyira baina hayatika wa mautiha, walau khuyyira baina hayatika wa mautiha la talabat hayataka bi a'la sautiha. Wai da za a kashe uwa a gabanka, ga jaririn, sai aka ce shi ma ɗan ku kashe shi. Arifai suka ce za ka ga hanjin uwar ya motsa, sai hanjin uwar ya motsa, ga ta a kashe ba, amma hanjinta zai motsa saboda ta ji cewa a kashe mata ɗa. Da za a ba ta zaɓi tsakanin rayuwarta da mutuwarta, ya ce la talabat hayataka bi a'la sautiha, da babbar murya za ta ɗaga ta ce ita a kashe ta, kai a barka. In dai uwa ce. To haka iyaye biyu suna buƙatar kyautatawa. Yana daga kyautata musu, in ka ci abinci, su ma su ci.
In ka kwana gida mai kyau, su ma su kwana wuri mai kyau. In ka tada inji ka sha fanka da daddare, ka tabbatar ka saya musu injin da ba zai mutu ba, su ma su kwana suna shan fanka. In ka gyara banɗakin ka ka canza da shawa, su ma ka gyara musu. Tsohuwa ta zo ta buɗe shawa ta yi wanka, dattijo ya buɗe shaya a banɗakin sa ya zuba ruwa ya wanka. In ka sa shadda mai kyau, ka tabbatar akwatin babanka ka cika mai shi da kaya. In kai wa matarka ɗinki mai kyau, ka tabbatar babarka akwatinta a cike, ta ɗauko wanda ta gama ta wanke ta sa. In yi datti kuma ka ɗauki wanda zai wanke, ko kai ka zo ka wanke ka shanya, ka nemi dutsen guga ka goge ka je ka sa mata akwatinta. Idan ka zuba ruwa a gidanka, in saya kake, in ka sa jarka 10 a gidanka, maza a kawo jarka 10 a sa a gidan baba da inna. Idan ka tabbatar ka san wani abu mai kyau na jin daɗi ka kawo ba matarka, to ka tabbatar ka kai musu. Doya ce ka siyo soyayya, nama ne ka siyo mai kyau, kaji ne ka siyo aka yi yadda ka san za ka ci, to su ma ka tabbatar sun ci. Haƙƙinsu ne. Idan ka zo da sassafe, ka zo ka gaishe su. Wajen gaisawa da kar ka gaida iyayenka a tsaye, a har ƙasa. Kuma kar ka sake suna magana kana magana, a'a, ka bari sai sun gama. In suka sauka, sai ka yi murya a hankali a hankali. In faɗa suke ma, ka sun kuyi da kanka, ka ringa sauraron su har su gama faɗan. In sun gama, sai ka ba su haƙuri, ka lallashe su, ka ce in Allah ya yarda wannan abu da kuka hana ni ba zan ƙara yi ba. Ka nemi iyayenka su sa ma albarka, kyautata musu. Ko ba su ce Allah ya maka albarka ba, Allah ce ni na yi maka. Inda iyaye ne ka kyautatawa. Mai kyautatawa iyaye fa, Allah zai ce shiga ka yi duk abin da kake so, ba zan rubuta maka alhaki ba. Zai baka inaya, zai baka isma, ba zai ma bari ka aikata aikin da ba shi ne ba. Za a baka inaya ne kawai saboda ka kyautata wa iyayenka. Annabi ya ce idan kana so ka daɗe a duniya baka mutu ba, to ka yi wa iyayenka biyayya. Annabi ya ce idan kana so arziki ya ɗaure ya ƙi ƙarewa, ka kyautata wa iyayenka. Annabi ya ce in kana son mutuwa da wuri, saba wa iyayenka. In kana so ka zama tantagayen matsiyaci ba ko kwabo a hannu, saba wa iyayenka. Saboda haka hanyar tsare dukiya ta zauna lafiya, yi wa iyaye biyayya. Hanyar tsare lafiya ka zauna lafiya ka daɗe a duniya ana yi da kai, a goga da kai, a buge ka, a barka, yi wa iyayenka biyayya. Saboda haka ‘yan uwa mu kula, wa bil walidaini ihsana wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Sai Allah ya ce wa bizil qurbi. Haka nan ma'abucin kusaci yana da haƙƙi, ba shi haƙƙinsa. ‘Yan uwanka na kusa, yayinka da ƙannai, dangin uwa da dangin uba, na nesa da na kusa, sada musu zumunci, ba su abin da yake hannunka.